Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 26. Masu sauraro, ku kasance ta Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe domin samun ƙayatattun shirye-shirye da zaman mun ɗora. Don ya ɓamɓare Aisha daga jikinsa ya tsira wa fuskar ta ido, hawaye na fita daga idanunta, harshen sa ya sa ya amfani da shi cikin salo ya shiga lashe hawayenta. Matata, karki damu, muna tare har mu ga jikokinmu. Ni ma haka nake fata mijina. Dan ya ce mu je mu duba yarinyar mu. Suna rungume da juna suka fice. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya. Wizi ya sami ya auri Fa'iza, yarinyar da mahaifiyarsa ta nema masa aurenta. An yi bidiri sosai, amarya ta tare a nan Abuja. Wizi ya yi farin ciki sosai da ya samu Fa'iza bajan har alwala ya yi nafila raka'a biyu ya gode wa Allah. Ƙara ji ya soyayyar da ta ɗarsa a zuciyarsa har ya kai ga yana ganin babu wata mace a duniya da ta kai ta. Liman na da wata 7 Aisha ta samu wani cikin. Don da Aisha sun yi matuƙar yin farin ciki kuma ba su yaye Limat ba, haka Aisha take shayar da Limat kuma take rainon ciki har tsawon wata 4, sannan aka yaye Limat aka mayar da ita wurin Ammi da zama. Don da Aisha suka ci gaba da rainon ciki har Allah ya kawo ranar haihuwa. Aisha ya mace ta ƙara haihuwa, sun yi farin ciki sosai, an yi bikin suna an ƙare. Aisha ta roƙi Don alfarma a sa sunan Hasina, ya amince 100%, ya ta ci suna Hasina. Wannan karon ma Hasina na da wata 7 Aisha ta samu ciki, still ta ƙara haihuwar ya mace wacce ta ci sunan mahaifiyar Aisha wato Hamida, ana kiranta da Ummi. Don zaune shi kaɗai a falo ya tagumi yana tunani, Allah mai hikima yana ta bani 'ya'ya mata, ta ya zan fara tarbiyyar su? Idan har abin da na aikata wa 'ya'yan wasu a baya aka aikata wa nawa, ya zan ji? Samsam babu daɗi. Yanzu ina da tabbacin Halima, Hasina da Hamida za su yi auren su ba tare da wani namiji ya kusance su ba. Babu daɗi ko kaɗan. Ƙalubale da maza masu hutawa da 'ya'yan wasu, ƙannen wasu, kai ma naka 'ya'yan da ƙannen suna can ana hutawa da su. Don ya kaɗa kai cike da nadama ya tashi ya bar falon. Ɗakin Aisha ya wuce ya same ta tana bawa Hamida nono. Zaunawa ya a gefenta ta kalle shi cikin murmushi, mijina ya dai? Ya mayar mata da murmushi, ni ma zan sha. Ta wani sabon murmushi sannan ta ce da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Sa hannunsa ya kama ƙirjin nata yana shafawa, baby ƙirjinki baya zubewa, kullum ƙara kyau suke, wai me sirrin ne? Sirri shine kana kwanciya da ni yadda ya kamata, ka iya sarrafa ni. Aisha ta zare nonon daga bakin Hamida ta kwantar da ita gefe. Don ya ce yawa matata, I need talking. Okay mijina. Da miƙewa suka yi, Aisha ta fara ƙoƙarin cire masa wando, Hasina ta shigo riƙe da teddy bear ɗinta, duk kallon su ya koma kanta. Mamba, Daddy, ta ƙara wurinsu. Don ya sa ya ce na san maganin ki, gobe zan kai ki wurin Ammi kawai. Aisha ta ce haba yaya na, ka bar Ammi ta huta mana, tana fama da Limat kuma sai ka kai mata Hasina. Smile ya sannan ya ce ai idan Ammi ce bata ƙi har Hamida ma a kai mata ba. Aisha ta ce ni dai bana so a dinga takurawa Amina. Ranar Don bai samu ya huta da Aisha ba sai da daddare da Hasina ta yi bacci, sun sha soyayya sun ƙoshi. Washe gari kuwa da sassafe Don ya mayar da Hasina wurin Ammi, tun da Lima ta gan shi ta sa rigima wai sai ta bi shi. Dabara ya mata ya wuce ya bar ta ya dawo gida suka ci gaba da soyayyarsu da Aisha. Sai da Hamida ta cika shekara 1 sannan Aisha ta samu wani cikin, wannan karan namiji ta haifa. An yi bidiri ba kaɗan ba. Ɗaya yaro ya ci sunan mahaifin Aisha wato Attahir, ana kiransa da Hanif. Bayan wata 7 ta samu wani cikin ta haifi ‘yarta mace mai da ta ci sunan Aisha. Don da kansa yi wa Aisha takwara saboda ya tabbatar mata da tsantsar soyayyar da yake mata, ana kiranta da Humaira. Aisha bata ƙara haihuwa ba sai bayan shekara 3 ta haifi ɗanta namiji da shi ne ya kasance ɗan autanta. Aisha ta yi wa Don takwara ya ci suna Umar, ana kiransa da Jiniyo. Don da Aisha zaune a falo suna hira, Jiniyo na koyon tafiya a tsakar falon, sai takawa yake yi ɗaya bayan ɗaya sai ya faɗi ya ƙara tashi. Duk hankalinsu na kan shi.
Aisha ta ce, "Mijina Jiniyo fa kai ne sak, babu abin da ya rage ka." Don ya ce, "Ni ma haka nake gani. Lokaci ɗaya narke mata matata na mijina, ina buƙatar sucking." Ta yi murmushi, "To mijina." Duk suka tashi, Don ya rungume Aisha, haɗa bakin shi da nata suka shiga tsotsar bakin juna. Ƙoƙarin cire masa wando ta shiga yi. Hankalinsu ya koma kan Limat, Hasina, Ummi, Hanif da Humaira da suka bankaɗo ƙofa suka shigo suka rungume su, sai yanzu Nanin ta shigo. Ran ko da bai ji daɗin katse shi da suka yi ba, daga daɗin da zai sha bai hana shi yin farin ciki da ganin su ba. Nani ta gaida Don da Aisha suka amsa cikin farin ciki. Lima ta ce, "Daddy, ka ce za ka zo ka duba mu baka zo ba, shine muka sa aka kawo mu." Don ya ce, "Ku yi haƙuri, abubuwa ne suka min yawa." Aisha ta ce, "Da fatan kuna mai da hankali a wurin karatu." Hanif ya ce, "Eh mana Mummy." Hasina ta ce, "Kullum sai Ammi ta biya mana karatu." Hamida ta ce, "Daddy, Humaira mu'allimar ɗinsu ta ba ta kyauta saboda tana da ƙwazo wurin hadda." Don ya murmushi sannan ya ce, "Masha Allah, ta biyo mai sunanta kenan." Aisha ta rungume su gaba ɗaya, "Allah ya muku albarka gaba ɗayanku," suka amsa da amin. Hankalin Hasina ya kai kan hotunan da ke cikin falon. Ta kalli babban ciki Don ne da Aisha da Hasina, Don a tsakiyar ranar sunan Limat suka ɗauke shi. Sai ta kalli na Don da yake shi kaɗai, sai ta kalli na Aisha, sai hankalinta ya dawo kan na Hasina. Ta dawo da kallonta ga Aisha, "Mommy, waccan ita ce mai sunana?" Aisha ta kalli hoton Hasina ta yi murmushi ta ce, "Mai sunanki?" "Mommy Limat kenan." Limat ta kalli hoton Hasina sannan ta ce, "Mommy, dama ba ke bace mommy na?" Don ya yi sauri ya nuna Aisha, "Ita ce umminki." Sai ya nuna hoton Hasina, "Waccan kuma second momin ku ce. Ta rasu, ku yi mata addu'ar Allah ya ji ƙanta, Allah ya kai haske kabarinta." Suka amsa da amin. Lima ta ce, "Amma Dad, wai kai angon mata biyu ne?" Don ya kalle ta cikin mamaki, "A ina kika ji?" "Ni ba haka na ji ana faɗa." Ya yi murmushi, "Eh, da gaske ne. Amma me yasa ka zama angon mata biyu bayan kai angon mom ɗinmu ne kaɗai?" Aisha ta ce, "Kai Limat, maganar ki ya fara yawa fa." Don ya ce, "Bari na warware mata komai. Kawai ana ce min angon mata biyu ne saboda Abba ya aura min mata biyu a rana ɗaya, da momin ku da kuma second momin ku." Lima ta nuna hoton Hasina sannan ta ce, Na jikin hoton nan da momin mu su ne matayenka ko?" "Eh, haka ne." Hasina ta ce, "Na ji ina son mai sunana, dama bata mutu ba, da ta jira na ganta." Don ya murmushi yana kallon Hasina. Lima ta je ta ɗauki Jiniyo, shi kuwa sai kokawa yake da ita don tun da ya samu ƙafa baya son ana ɗaukar sa. Su Limat sun jima a gidan sai da suka kai yamma sannan Nanis ta mayar da su wurin Ammi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tana sauyawa kamar abubuwa ba su faru ba. To, laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo ƙarshen littafin Mijin Mata Biyu, sai mu haɗu a sabon littafinmu wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba. Ku kasance da Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bisalam.